بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara ma Allah godiya da ya sake haɗa mu da ku a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani, Hidayatul Qur'an wa Bayanatu. Yau kuma muna ci gaba da ainihin bayanin ayan nan da Allah Ta'ala yake cewa, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafaza. Wannan ayan mun fassara kaɗan daga ciki, lokaci ya mana hali a darasinmu na baya muka sa aya. Wannan ayan Allah Ta'ala yana cewa shi ne mai rinjaya akan bayinsa, kuma yana aiko muku da alhafaza, wa yursilu alaikum hafaza. Muka ce a karatun baya, yursilu alaikum, ala da ya zo nan da yake da ma'anar isti'la, aka ce amma ba isti'la hakiki ba ne, ba wai suna zaune a kanku ba ne mala'iku, yana ba da ma'anar isti'la majazi. Alaikum, an aiko su ne a kanku, ma'ana wannan aikowan akwai kahar a ciki, akwai rinjayen Allah a ciki, kuma akwai lazimtarwa a ciki. Saboda ko kana so ko baka so, Allah ya turo wa'annan mala'ikun su yi aiki a kanka, su yi aiki a kanka. A cikin malaman tafsiri akwai wanda suka ce yursilu alaikum hafaza a nan ana nufi hafaza wayanda suke kiyaye gangan jikinka. To amma tafsirin da ya fi inganci a nan shine harafin ala wanda zai ce yursilu alaikum hafaza. Tafsirin da ya ce ana aiko, wato yana aiko muku da masu kiyaye aikinku. Saboda ala a nan, ainihin siyaƙin maganan dama ana magana ne da ainihin mushrikai kamar yadda muka sani. Saboda haka cewa ya yi yursilu alaikum hafaza, masu kiyayewa, ma'ana masu kiyayewa, kiyayewa wannan kishiyan mantuwa, ma'ana suna kiyaye abin da kuke aikatawa. Kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa wa indana kitabun hafiz, a gurinmu ne akwai littafi wanda yake mai kiyaye komai. To Allah madaukakin sarki cikin adalcinsa ya aiko mala'iku. Waɗannan mala'iku a wannan ayan Allah bai nuna irin aikin da suke yi ba, inna ma ya ce hafaza, suna kiyayewa. Saboda haka shi yasa za ka ga malaman tafsiri wasu sun ce suna kiyaye gangan jikinku, wasu kuma suka ce suna kiyaye ayyukanku. Ala kullin, akwai wasu ayoyin daban da suka zo suke bayyana irin wayannan aikace-aikacen da mala'ikun ke yi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cikin wata aya, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin Ya ce akwai masu kiyayewa, mala'iku masu girma, sannan kuma marubuta. Sannan kuma yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wayannan ayoyin suna nuna cewa mala'ikun da ke rubuce aikin ku. Wani wurin kuma zaka je yana cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Akwai mala'iku masu ainihin bayayyan aiki a tsakaninsu, suna kiyaye bayi daga da umarnin Allah. Su wayannan su ne mala'ikun da ke kiyaye ainihin gangan jikin mutum. Ala kulli hal, mala'ikun nan suna da aiki da suke yi a jikin ɗan adam. Akwai mala'ikun da aka wakilta su a jikin ɗan adam. Akwai mala'ikan da ya shiga cikin mahaifa ya busa rai. Akwai mala'ikan da, wato mala'ikun da ke tattare ka saboda kawai wani sharri ya taɓe ka. Akwai mala'ikun da ke ainihin kula da arzikinka da sauransu. Akwai mala'ikun da ke kula da karɓar ranka in lokaci ya kai. Akwai mala'ikun kuma da ke rubuta abin da kake faɗi da abin da kake aikatawa. To shine nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ke aiko da ainihin alhafaza, wayanda ke kiyaye ayyukanku. Wayannan mala'iku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa hatta idza jaa ahadakumul maut. Hatta, malamai suka ce harful jar wal ghaya. Hatta, ma'ana haka za su rinka kiyaye aikinku, suna kiyaye aikin da kuke yi har lokacin da, hatta kenan, har lokacin da mutuwa ya je ma ɗayanku ko ya zo ma ɗayanku. Hatta idza jaa ahadakumul maut, haka za su rinka rubuce aikinku har lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayanku. Ma'ana wannan yana nuna cewa daga lokacin da mutuwa ya zo ma ɗayanku, lokacin aikin waɗannan mala'iku alhafaza, lokacin aikinsu ya ƙare. Ma'ana yuhsuna a'malakum wa yahfazunaha wa yudawwinunaha hatta idza jaa ahadakumul maut, wannan aikinsu su ya ƙare. Daga nan marubutan da masu kiyaye ku aikinsu ya ƙare. She sauran aikin tawaffatu rusuluna, she mala'ikunmu su karɓi ran shi, su karɓi rayuwan shi. Tawaffatu rusuluna. Su wane ne rusul a nan? Su ne mala'iku waɗanda ke taimaka ma mala'ikan mutuwa karɓar rai. Nan da ya ce rusuluna, ana nufi da su wato mala'ikun da ke karɓar rai, ba waɗannan marubutan ba. Su marubutan nasu ne rubuce aiki da kiyaye mai aiki da sauransu, wannan nasu ya wuce. To da ya ce rusuluna kuma, tawaffatu, Hamza da ya karanta shi cikin ƙura'a saba, ya karanta shi bil alif, tawaffahu bi alif al-mumal, tawaffahu rusuluna. Ai da ya ce rusuluna yana nuna mala'ikun da ke karɓar ran suna da yawa, yani adadun minal mala'ika, mala'iku masu yawa suke karɓar ran mutum ɗaya. Wasu ayoyin kuma za ka ga wato Allah madaukakin sarki ya danganta ainihin karɓar ran da kansa, domin ainihin karɓar rai hakika na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke da mallakan karɓar rai, shi ke da mallakan ainihin rayar da mutum ko karɓar ran. To amma da yake ya aiki mala'ikun su karɓi ran, shi ya ce yani tawaffatu rusuluna, tawaffatu rusuluna. Wani wurin kuma zaka je yana cewa qul yatawaffakum malakul maut, ka ce da su mala'ikan mutuwa shine wanda ke karɓar ranku. So zaka ga Allah ya danganta ma kansa karɓar rai, ya danganta ma mala'ikan mutuwa karɓar rai, nan kuma ya danganta ma wasu mala'ikun karɓar rai. To yadda lamarin yake, Allah madaukakin sarki shine mai mallakar ran, shi ke ba da umarni a je a karɓi ran. Idan za a je karɓar ran, mala'ikan mutuwan nan yana da mataimaka, kamar yadda ya zo cikin wato asar da aka samu daga Ibn Abbas, ya ce limalakil mauti a'wan, mala'ikan mutuwa yana da mataimaka, suke tattaro ran a kowane sansa na jikin mutum, sansanonin jikin ɗan adam, har idan ran ya kai daidai makoshi, sai wannan mala'ikan mutuwa ya karɓa. To shine ce qul yatawaffakum malakul maut. Tawaffatu rusuluna, manzannan mu she su karɓi ran shi, wa hum la yufarritun, alhalin su ba su sake a wurin ainihin karɓar ran, ba su ƙara ma mutum lokaci, ba su ainihin kuma rage mai lokaci. Daidai lokacin da aka ƙayyade ma mai shi, daidai lokacin numfashin da zai numfasa, a daidai wannan ƙarshen numfashi na ƙarshe suke ainihin karɓar ran. Sannan ya ce thumma ruddu, sa'an nan a maida su ga baki ɗaya. Suwa za a mayar a nan? Suwa za a mayar a nan?
Aka ce ruddu ɗin nan yana komawa zuwa ga ahad, zuwa ga ahad, yani ahadin nan da aka karɓi ransa da duk waɗanda aka karɓi ransu za a mai da su ga baki ɗaya zuwa ga Allah. Ai thumma yuraddu almutawaffuna, sa'annan a mai da waɗanda aka karɓi ransu nan zuwa ga Allah. Abin da ake nufi a nan, ma'ana mayar komawan mutane ga baki ɗaya zuwa ga wato al'amarin Allah, zuwa ga hukuncin Allah, zuwa ga ainihin tashin kiyama. Nan za mu ga a cikin adalcin Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ya san abin da kowane ɗan adam zai zo ya aikata a cikin rayuwarsa, kuma yana nan rubuce. Amma a cikin adalcinsa shi Allah ya sake aiko maka mala'iku waɗanda za su rinka bin ka dare da rana suna rubuce abin da kake aikatawa. Allah bai tsaya kan ainihin iliminsa na fil azal, na tun kafin ka zo duniya, bai tsaya kan wannan ilimin ya yi maka hukunci ba ko ya maka hisabi ba. Wa inna ma don ya ƙara tabbatar maka da adalci sai ya turo ma mala'iku suna rubuce abin da kake aikatawa. Thumma ruddu ila Allah, sa'annan a maida su zuwa ga Allah, maulahumul haqq, wato ainihin shugabansu na gaskiya, na gaske. Al-maula alan ana nufi da shi as-sayyid, shugabansu, mamallakinsu na gaske. Wannan maula kuwa a Larabci ana ce mai ismu mushtarak, ana cewa maula yana ba da ma'anan bawa, ana cewa maula yana ba da ma'anan shugaba. Saboda haka lafazi ne mushtarak, ya danganci inda aka saka shi, shi a duba ainihin siyaƙin maganan ko nazumin maganan sai a san a'a, nan maula yana ba da ma'anan bawa ne ko yana ba da ma'anan shugaba ne, ubangiji ne. Nan almaula ma'anan shi as-sayyid. Sa'annan a maida su zuwa ga Allah maulahumul haqq, mamallakin su na gaskiya, wanda shi ke mallakan su, wanda babu wani abu da ya wato zai raunana mallakan da Allah yake musu. Da ya ce, wato da ya ce alhaq, asalin alhaq shine wato al'amarin da yake tabbas, domin kowane sarki ko kowane mamallaki, wato akwai abin da ke shiga cikin mulkinsa, ko na ƙayyadewa ko na wani hali da bai san ma abin da yake mallaka yake ciki ba. To amma mulkin Allah ba haka yake ba. Shi yasa ya ce maulahumul haqq, ainihin shugabansu, mamallakinsu na gaske, wanda babu abin da ke raunana mulkin da yake musu. Ala, ya ce ku saurara, lawul hukmu, hukunci na Allah ne, shi zai musu hukunci. Wa huwa asra'ul hasibin. Wannan shi ake ce ma tazyil. Wannan tazyil a Larabci yana zuwa ne ya ƙarfafa maganan da ya wuce, yana zuwa ya zama wato yana kunshe da ba ya nuna muhimmancin abin da ya wuce, ko kuma ya ƙara ƙarfafa ainihin umumin da ya wuce, ko kuma ya tattara maka magana gaba a dunkule. Shi ake nufi da tazyil. To nan tazyilin ayan da ya ce ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin yana ƙara tabbatar maka da cewa abinda mala'ikun nan suka rubuce, ƙarshen shi za a je a yi ma mutane hukunci ne. Allah kuma shi ke mallakan hukunci, shi yasa in aka ɗauke su bayan sun mutu, ba inda ake kai su shi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah huwa asra'ul hasibin, shine ainihin wato mafi saurin masu hukunci. Hukunci Allah ya ce lahul hukum, da ya ce lahul hukum, wato ya kawo, ya kaddamar da ainihin wato jar wal majrur a nan saboda ya tabbatar da cewa hukunci na Allah ne shi kadai, ba hukuncin ba wanda ke da wannan hukuncin. Gumakan da wayannan mushrikan ke bautata musu ba su da hukunci, ba su da hisabi, ba abin da za su iya yi ma mutum a ranar tashin kiyama. Wa huwa asra'ul hasibin, Allah kuma shine ainihin mafi saurin masu hisabi, mafi saurin masu hisabi. To shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahr, ka ce da su wane ne ke tsirar da ku lokaci bayan lokaci, min dhulumatil barri, daga cikin duhunnai na ainihin wato sarari, wal bahri, da duhunnai na cikin ruwa, na cikin teku, tad'unahu tadarruan, halin kasancewanku kuna ainihin kiransa, kuna roƙonsa, kuna masu kankar da kai, kuna masu sassauta murya, wa khufiya, kuna asirta magananku a ƙasa-ƙasa, la in anjana min hadhihi, kuna rantsuwa kuna cewa wallahi idan ya tsirar da mu daga wannan Wani kira'an sab'iyya ya ce la in anjaytana min hadhihi, wallahi Ubangiji idan ka tsirar da mu daga wannan bala'in, lanakunanna min ash-shakirin, mun rantse mun kasance masu maka godiyan wannan ni'ima ta tsirarwa da ka mana. Qulillahu yunajjikum, to ka ce da su ka ga ansan, domin ansan bai yiwuwa a canza ta, ansan ita ce ɗaya. Masu magana na cewa ba canza ma tuwo suna. Qulillahu, ka ce da su Allahu yunajjikum, Allah shine wanda ke tsirar da ku lokaci bayan lokaci, minha, daga wannan rigiman, daga wannan rikicin, daga wannan bala'in, wa min kulli karbi, haka kuma da kowane irin damuwa da masifa idan ta zo, Allah shine wanda ke tsirantar da ku. Thumma antum tushrikun, sa'annan ku ɗin nan sai ku koma kuma kuna shirka, ba ku cika alƙawarin da kuka yi ma Allah. To nan da ya ce qul man yunajjikum min zulmatil barri wal bahri, nan sabon magana ne da Allah ya ba da yake korowa bayan yayi ma ainihin yayi kashedi ga ainihin mushrikai da su tabbatar da cewa duk inda suka je ga Allah za a mai da su. To shine nan kuma ya sake mai da umarni da ya saba yi Annabi sallallahu alaihi wasallam na qul, na qaul, cewa ka faɗi. Aka ce ya ce masa qul ne saboda wato ba wannan maganan muhimmanci, shi yasa ya ce masa ka faɗi kaza. Da ya ce man yunajjikum fi zulmatil barri wal bahr, wannan istifham an zo da shi ne ta wato fannin takrir, a tabbatar musu cewa babu wanda ke tsirar da ku shi Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shi wannan istifhamin da ake tambayan su, su a ƙashin kansu ma mushrikan sun tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki shine kawai wanda ke tsirar da su. So ba wai tambaya ne da yake dama suna musun jawabinsa ba, dama sun tabbatar da wannan jawabin. Kawai in suka samu kansu suna cikin walwala, suna cikin gari, ba wani rigima, ba wani tsoro, lokacin suke zuwa shirka. Saboda haka sun tabbatar ma Allah wannan rububiyya. To maimakon da bayan sun tabbatar ma Allah aikinsa, su kuma su ɗauki aikinsu da godiyansu su ba Allah, sai su juya wannan. To shine Allah subhanahu wataala ya ce musu, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ta hanyar tuni, ta hanyar wato kafa musu hujja, wane ne wanda ke tsirantar da ku daga cikin duhunnai na ainihin albarri shine sarari, da albahar shine teku. Ma'ana wato duhunnai na dare, idan kuna tafiya cikin sahara, ba hasken lantarki, ba hasken wata, hanya ya rikice muku, kuka ɗimauce, ko kuma a ga duhu ya shiga amma kuna tsoron kan wasu masu fashi su zo su kawo muku hari a cikin wannan duhu na sahara. Kuna wannan tsoron irin wannan yanayin, wa kuke kira ya tsiratar da ku banda Allah? Jawabi shine babu wanda kuke kira ya tsiratar da ku shi Allah subhanahu wataala. Haka kuma idan kuka samu kanku cikin duhunnai na sarari, na rigingimu, na musibu, na bala'i, na cututtuka da sauransu, wa kuke kira banda Allah? Haka idan kuka samu kanku cikin duhunnai na teku, wanda ga iska guguwa ya kaɗo, ga duhun dare, kuna tsoron nutsewa, wa kuke kira banda Allah subhanahu wa ta'ala? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan zulumat, ya kawo shi akan sigan jam'i, wanda da'iman a cikin Qur'ani zulumat yana zuwa ne bil jam'i a cikin ainihin Qur'ani. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce halinku, idan halinku ya kasance haka, kun samu kanku cikin rigima, cikin rikici, wa kuke kira? To shine yasa ya ce nan, ya ce man yunajjikum. Yunajjikum ɗin nan za mu ga cewa ya kawo shi ala sigatul mudara'a, yana nuna cewa Allah nan da ke ainihin tsirantar da ku lokaci bayan lokaci, kowane rigima kuka shiga shi kuke kira, kuma yana ainihin tsirantar da ku. Wanda kuna kiran shi a irin lokacin nan, kuna roƙon Allah irin yanayin da Allah ke son a roƙe shi, shine yanayi na sassauta murya, na ƙanƙar da kai, na nuna kasawanku. Tad'unahu tadarruan, kuna kiransa halin kasancewan kuna masu ƙanƙantar da kanku. Wa khufiya ko wa khifiya, wannan qira'ata ne wanda yake yani bai canza mai ma'ana, lugata ne, kaman idwa da udwa, kaman uswa da iswa, yana zuwa ne yani farkon wannan kalman yana zuwa da damma ko kasra wanda baya canza ma'anan kalma. Kuna cewa la'in anjaytana, la'in lamun da ya zo cikin la'in lamun ne na rantsuwa, ma'ana har da rantsuwanku kuna cewa mun rantse da Allah ko mun rantse da abin da muka rantse idan ka tsirantar da mu. To amma irin wannan yanayin bai yiwuwa su yi rantsuwa shaida Allah, Saboda dama sun fuskantar da komansu, sun rabu da shirkansu, ba su tunanin gumakansu. Lokacin irin wannan yanayi na rigima, Allah kawai suke kira. Shi yasa ya ce la in anjaytana, nan lamun nan suna rantsuwa ne da Allah cewa mun yi maka alkawari, wallahi in ka tsirantar da mu, hadda rantsuwa, in ka tsirantar da mu daga barin wannan rigima da duhunnai da muka samu kanmu a ciki da halin tsoro, to mun yi maka alkawari lanakunanna mina shakirina, za mu kasance daga cikin masu godiya. Ashakiru kuwa shine, in an ce ashakiru shine wanda ke kula da ni'iman da aka yi masa, ya yaba ma ni'iman, shine ashakir. Kamar suna cewa wato mun kasance ba ma mun yi godiya ba, a'a, halin mu ya kasance cikin masu godiya kullum. Halin mu ya kasance cikin masu godiya kullum. Larabawa suna ce ma wato wanda bai gode ma ni'ima in an masa cewa yayi kufrun ni'ma. Wani yakfurun ni'ma, wani yana butulce ma ni'ima, yana butulce ma alkhairi idan aka yi masa. To nan da ya ce lanakunanna mina shakirin, aka ce ablaghu min an yuqal lanakunanna shakirin. Ya fi kai matukan bayani cewa mun kasance daga cikin masu godiya, ya fi kai matukan bayani da su ce mun kasance masu godiya. To shine ya ce qulillahu yunajjikum minha, ka ce da su Allah shine wanda ke tsirantar da ku daga barin irin waɗannan rikice-rikicen. Nan kuma kaga na farcen an laƙana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, aka kuma laƙana masa jawabi, ya ba su jawabi. Irin wannan aka ce saboda wato an samu su jawabin mai ansa jawabin a maimakon su, dan me ce li'annal jawaba la yas'uhum illa al-i'tiraf bihi, saboda irin wannan jawabin ba su da hanya, ba su da makawa, shi dai su tabbatar da irin wannan jawabin. Jawabin kenan guda ɗaya, bai karɓan wani jawabi daban. To shine ya musu tambaya, ya kuma ainihin ansa musu jawabi. Da ya ce Allahu yunajjikum, nan an gabatar da almusnadu ilaihi akan ainihin khabar, ana an gabatar da mubtada akan khabar. Allahu yunajjikum, an yi haka ne kuwa don a tabbatar da ikhtisas, Allah kawai shi yawa shine kawai yake banta da ainihin tsirantar da ku cikin wannan halin. Ai Allahu yunajjikum la ghaira, Allah kawai shi ke tsirantar da ku ba waninsa ba. Saboda haka aka ainihin bayyana ainihin fi'ilin da aka istifhamu daga. Saboda haka da ya ce wa min kulli karbin, Allah shi ke tsirantar da ku daga barin wannan duhunnai da rigingimu da kuka shiga ciki. Wa min kulli karbin, haka kuma da duk wani damuwa. An kawo wa min kulli karbin ne don ya ba da amfanin haɗe duk wani irin rikici da kuke samun kanku a ciki. Allah subhanahu wataala shi kaɗai shi ke fidda ku cikin irin wannan rikicin. Saboda haka da ya ce min zulmatil barri wal bahri, da ya kawo shi akan wannan ma'anan saboda ya nuna wato yanayin da kuke samun kanku. Bai yiwuwa mutum ya rayu a cikin duniyar nan in ma shi dai ya rayu a cikin albarri ko ya rayu a cikin albahar. Wannan yana ba da umumu inda mutum zai rayu. Sannan kuma da ya ce wa min kulli karbin, ya ƙara kawo shi ne don ya ƙara ƙarfafa maganin farko cewa shi ne wanda ke tsiratar da su daga zulmatul barri wal bahar. Sannan ya ce wa min kulli karbin thumma, sa'annan bayan kun samu kanku, kun dawo gida, rigiman ya ƙare, kun fita cikin wannan rigingimun, antum tushrikuna, sai gashi nan ku ɗinnan dai da kuka yi ma Allah alƙawari, ku ɗinnan tushrikuna, kuna tara Allah da wani a cikin bauta. An sake kawo antum, sannan ce tushrikuna, ya kawo shi kan sigan mudari don ya bada wato amfanin sabo, wato cewa shirkan su nan kullun sabo suke kirkirowa da kuma dawwaman su akai, cewa wannan halin nasu hali ne mai ban mamaki. Ma'ana Allah madaukakin sarki shine wanda ya tsirantar da ku, kuka yi masa alkawarin kun kasance masu godiya. Bayan maimakon ku gode ma Allah, sai kuka kuma koma cikin hali na shirka. A cikin ayan nan akwai abin da ake ce ma jinas al-muharraf, shine da ya ce ash-shakirina tushrikuna. Zaka ga jinas nan ya hada maka shin da kaf da ra da nun da wannan tartib kan abin nan, kuma tushrikun shi zo da shi da shin da ra da kaf da nun mu'akkas, yani muharraf, suna ce mai jinas muharraf a wurin malaman balaga. Wannan yana daga cikin badi'il kalam, yana daga cikin wato Ƙawa da ado na ainihin lugar Larabci. To a cikin wannan ayan, ayoyi guda biyun nan, قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Allah ya ce, قل الله ينجيكم منها من كل كرب ثم أنتم تشركون. Allah na goranta ma bayinsa lokacin da ya tsirantar da su, a cikin tsirantar da su da yake yi lokacin da suke matukan bukatan tsira, bayan sun ɗimauce, suna ganin kaman ga tsautsayi, ga rigingimu, ga bala'i ya lulluɓe su ta ko'ina. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa, kai wannan manzon, ka tuna ma mushrikai waɗanda suka rafkana daga barin ayoyin Allah da suke tabbatar da kaɗaitansa. Ka tuna musu halin tsoratayya da suke samun kansu lokacin da suke kan tafiya, lokacin da suka ɓata cikin wato sahara, ko suka ɗimauce a cikin ruwa, ga duhun kumfan teku ya bugo, ga iska mai ƙarfi. A lokacin nan ba su da wani wato wata mafaka she ta Allah subhanahu wa ta'ala. Suna kiran Allah a sirce, suna kiran shi a bayyane da khushu'i da tsoro, suna neman gudunmuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin nan ka tuna musu lokacin da suke ma Allah rantsuwa, suke cewa idan ka tsirantar da mu daga barin wannan tsoratayya da tsanani da muka samu kanmu a ciki, da wannan bala'i da muka samu kanmu a ciki, za mu kasance a cikin masu godiya Allah. Tuna musu wannan, sannan ka tuna musu da wanda ya tsirantar da su lokacin da suka samu kansu cikin rigima da rikici, ai shi ya fi cancanta da bautansu. Amma ina, bayan kuma ya cancanci bautan, sun ma yi mishi alkawarin cewa sun bautata mishi, amma idan suka dawo gida, sai ka ga sun kawar da kai, sun koma cikin halin shirka. To irin wannan ayan ya zo cikin Qur'ani wurare da yawa. A cikin Suratu Yunus Allah na cewa, هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Nan ma a cikin Suratu Yunus, irin wannan rigima in ya zo, su har yanzu halin su guda ɗaya ne, suna ma Allah, suna roƙon Allah, suna kankar da kansu, suna sassauta muryansu, suna ma Allah alƙawarin hadda rantsuwa cewa in ya tsirantar da su za su kasance daga cikin masu godiyan ni'ima. To shine Allah subhanahu wataala ya ce shi Allah shi ke tsirantar da ku miraran min hadhihi al-ahwal, wato lokaci bayan lokaci yana maimaita ainihin tsirantar da ku da duk wani rigima ma idan ku samu kanku. Amma ina, duk da haka ba ku gode ma Allah, ku cika masa alkawari na abin da kuka ɗau alkawari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, Allah ta'ala ya ce, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا. Ka ce da su, shi Allah shi kaɗai shi ne mai iko akan ya aiko muku azaba من فوقكم, a samanku, daga samanku, أو من تحت أرجلكم, ko daga ƙarƙashin ƙafafuwanku, أو يلبسكم شيعا, ko kuma ya cuɗanya ku ƙungiyoyi daban-daban, ويذيق بعضكم بأس بعض, sashin ku su ɗanɗana ma wato sashi tsananinsu, wato azaba na kisa da sauransu. انظر كيف نصرف الآيات, dubi yadda muke cancanza musu, muke kawo musu ayoyi daban-daban, لعلهم يفقهون, don sun fahimci. Nan Allah subhanahu wa ta'ala wato ya fara sabon bayani ne bayan ya ambata musu ni'ima na tsirantarwa da yake musu a ayan da ya gabata. Shine nan kuma ya sake maimaita fi'ilin nan na قل, ka ce, kamar yadda ya maimaita cikin ire-iren shi. An yi haka ne kuma saboda ainihin muhimmancin wannan maganan da za mu karanta. Ya ce, ka ce da su, ya kai wannan manzo, ka faɗa ma mushrikai cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai ikon saukar musu da azaba ta samansu, na wato azaba, azabobi daban-daban daga samansu. Wani lokaci ya zo daga samansu kaman jifa na duwatsu, kaman yadda ya faru ma mutanen Annabi Lutu da Ashabul Fil, ko kuma ainihin iska mai sauti mai ƙarfi irin wanda mai halakar da mutane, irin wanda ya halakar da Samudawa da Ashabul Hijr, ko kuma ainihin ruwan tufana kamar yadda ya halakar da mutane Annabi Nuh.
Wani lokaci kuma azaban yana zuwa ta ƙasa, kaman girgizan ƙasa, kaman ainihin wuta da ke bulbulowa daga cikin ƙasa, barkan kenan, ko kuma ainihin kisifewa, juyin waina, kamar yadda ya ma mutanen Ƙaruna, ko kuma ya cuɗanya muku lamari, ya sanya ku ƙungiyoyi ƙungiyoyi, jama'a jama'a, masu mabambantan ra'ayi da son zuciya, shi a samu rigima, a rigima ta ɓarke a tsakaninku, ku rinka kashe juna. Ibn Abbas ya ce cikin wannan ayan, abinda ake nufi da min fawqikum ay min umara'ikum, daga ainihin wato 'yan sama da ku, sarakunanku. Da ya ce wa min tahti arjulikum, ya ce ana nufi daga wato bayinku wanda ke ƙasa da ku. Imam Tabari ya ce wa aula ta'wilaini fi dhalika bis-sawab indi. Imam Tabari ya ce wato mafi jibintan, mafi cancantan fassara biyu da katari a wurina ni Imam Tabari shine qawlu man qala uniya bil azab min fawqihim ar-rajm aw tufan. Ana nufi da azaba daga saman sunan na wato jifan duwatsu ko kuma ruwan tufana wa ma ashbaha zalika, da irin wannan azaba da ke zuwa daga sama. Yace sannan wa min tahti arjulihim, ana nufi da shi azaba na kisifewa da makamantan shi. Yace wa zalika anna al-ma'rufa fi kalam al-arab min ma'ana, ya ce wannan saboda abinda aka sani a cikin wato wurin cikin maganar Larabci daga ma'anan fawq da tahta al-arjul huwa zalika duna gairi, shine wannan ma'anan da muka fassara ayan da shi, ba wani ba. Wa in kana lima ruwiya an Ibn Abbas fi dhalika at-ta'wil ath-thani wajhun sahih. Ji Imam Tabari ya ce ko da yake fassaran da aka rawaito daga Ibn Abbas yana da huska ingantacce, ai ya fassara shi. Ghayr anna al-kalama idza tanawwa fi ta'wilihi, ya ce dai idan maganganun wurin fassaran aya in ya zo daban-daban, fa hamluhu ala al-aghlab ashhar, an fi ɗaukan magana akan mafi rinjayen fassara da ma'ana da Larabawa ta sani. Matukan ba wai fassarar ayan ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara ayan, babu magana. Amma in babu, to lokacin nan magana Larabawa suna nufi da shi kaza, suna nufi da shi kaza. So tafsirin da Imam Tabari ya rajjaha shi ne akan sarihin lafazin. Shi kuma tafsirin da Ibn Abbas yayi, ya fassara shi ne ala tariqil majaz, ala tariqil majaz. Saboda haka abinda aka fi sani min kalamil Arab, nan ce min fawq ko min tahtil arjul, shine wannan fassara na cewa ko duwatsu ko azaban kisifewa. Saboda haka yace in yazo irin haka nan, ɗaukan fassarar aya akan ma'anar aghlab shine mafi cancanta min ghairi. Ma lam tati hujjatu mani'atun min dhalik, matukan wata hujja da za ta hana haka bata zo ba, wanda yajibu taslim laha, wanda ya zama wajibi a sallama ma wannan hujja. Shine so wannan shine ainihin tafsiran da aka yi. An rawaito hadisai da dama ƙarƙashin wannan ayan. Imam al-Bukhari da Nasa'i sun rawaito daga Jabir ibn Abdullahi ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya, da wannan aya ta sauka, qul huwa al-qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum, kace da su Allah mai iko ne ya aiko muku azaba daga saman ku. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu biwajhik, yana mi tsari da Allah, aw min tahti arjulikum, ko daga ƙarƙashin kafafuwanku. Qala alaihi salatu wassalam a'udhu biwajhik, yana mi tsari da Allah, aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ko ya cuɗanya ku jama'u, kungiyoyi daban-daban, sashin ku su yi masashi ainihin azaba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hadhihi ahwan, wannan ita tafi sauƙi, aw aisar, ko tafi sauƙi. Wa inma kana at-tafriq wal iqtital ahwan, aka ce rarraba da za a samu a cikin al'umma da yaƙi a tsakani shi yafi sauƙi, la'anna ma qablahu ashad, saboda abin da ya zo ayan nan da ya ce min fawqikum wa min tahti arjulikum shi yafi tsanani, saboda wannan shi azaba ne na istisal, azaba ne na ainihin tumɓukewa wanda yana ɗauke, yana shafe asalin al'umma gabaki ɗaya. Haka kuma Imam Ahmad ya rawaito an Abi Basra al-Ghifari sahibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sahibi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sa'altu rabbi azza wa jal, na roki ubangiji na mabuwayi arba'an, ababa guda huɗu, fa'atani thalathan, she bani uku, wa mana'ani wahida, ya hana ni ɗaya. Sa'altu Allah, na roki Allah, Allah Alla yajma'a ummati ala dalala, kar ya haɗa al'ummata akan ɓata. Fa a'taniha, sai ya bani. Wa sa'altu Allah, na roki Allah, alla yuzhira alaihim aduwwan min ghairihim, kar ya taimaka ma wani makiyi ya dora su, ya dora makiya a kansu. Fa a'taniha, sai ya bani. Wa sa'altu Allah, na roki Allah, alla yuhlikahum bisinin, kar ya halakar da su da fari, kama ahlaka al'umama qablaha, kamar yadda ya halakar da al'ummomi gabanin al'ummata. Fa a'taniha, sai ya bani wannan. Wa sa'altu Allah, na kuma roƙon Allah azza wa jal, alla yalbisahum shi'an, kar ya rarraba al'umma na ƙungiyoyi ƙungiyoyi, wa alla yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd, kar ya ɗanɗana ma wasu azaban wasu, wato tsananin wasu wurin kisa kenan. Yace fa mana'aniha, sai Allah ya hana ni wannan. Wannan kuwa akwai ruwayan Al-Hafiz Abubakar Ibn Marduya daga Ibn Abbas da yake ƙarfafa wannan ruwayan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'awtu Rabbi azza wa jal an yarfa an ummati arba'an. Irin wannan, irin wancan ma'anan, na roki Ubangiji na ya ɗauke ma al'ummata ababa guda huɗu. Farafa Allahu anhum sunatain, shi Allah ya ɗage musu ababa guda biyu. Wa aba alayya an yarfa anhum sunatain, ya ƙin min cewa zai ɗaga musu sauran guda biyu. Da'awtu Rabbi an yarfa ar-rajma min as-sama, na roki Ubangiji na ɗauke musu jifa daga sama, wal gharq min al-ard, da nutsewa daga cikin ƙasa, wa alla yalbisahum shi'an, kar ya ainihin rarraba su kungiyoyi kungiyoyi, wa alla yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd, kar ya ɗanɗana masu, wato wasun su koɗan wasu. Farafa Allahu anhum ar-rajma wal gharqa min as-sama wal gharqa min al-ard, shi Allah ya ɗauke musu jifa daga sama da kuma nutsewa daga ƙasa. Wa aba an yarfa anhum sunatain, ya ƙi ɗauke musu ababa guda biyu, al-qatla wal harj, kisa. Faja'ala al-amrayn al-akhirayn ithnayn, wa fi riwayat Ahmad wahida. Shi ya sanya ababa guda biyu na ƙarshe guda biyu, a ruwayan Imam Ahmad ya ce ya zo guda ɗaya. So wayannan ruwayoyin an rawaito su daban-daban a cikin ma'anan wannan aya. Sa'annan Allah subhanahu wataala ya ce, unzur kaifa nusarriful ayat, ka dubi irin yadda muke jujjuya musu ayoyi, muke bayyana musu hujjoji daban-daban. Wani lokaci mu kawo aya da yake ana gani da ido ko ana iya tabawa da hawas. Wani lokaci mu kawo musu ayoyi da ake fahimta ta hanyar hankali. Wani lokaci kuma mu kawo musu ayoyi da ke ba da labarin gaibu, dukkan nan don su fahimci, su lura da ayoyin Allah da hujjoji da yake kafa musu, sai su samu wa'aztuwa su koma ga ainihin Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan wasu malamai suka ce wannan ayan da Allah ya ce, "Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an aw yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd." Aka ce isti'aza, neman tsari da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi daga haka, saboda tsoron kar azaba ya saukan ma kafirai, saboda in ya saukan ma kafirai akwai musulmai tare da su, ya haɗe da su, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitina da azaban da idan ta zo ba ta samun ainihin azzalimai wanda suka yi sabo kawai, ta shafi kowa. Sa'an nan ya zo cikin hadisi da aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, anahliku wa fina salihun? Shin mun hallaka a cikin mu akwai mutanen ƙwarai, mutanen kirki?" Qal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na'am, eh, idza kathura al-khabath, idan sabo yayi yawa, idan kazanta da dauda da sabo suka yi yawa." Wa fil hadith al-akhar, wani hadisin ma ya ce, "Thumma yuhsharuna ala niyyatihim," sannan Allah ya tada kowa akan niyyarsa. Miyagun mutane a tada su kan niyyarsu, mutanen kirki kuma a tashe su kan niyyarsu. Da ya ce cikin hadisin ya ce, "Hadhihi ahwan," ma'ana kisa idan aka samu yaki tsakanin musulmai da kafirai, wannan shi ya fi sauƙi. Wayin kana a cikin musulmai ma akwai wanda za a kashe, amma a ƙarshe sun samu ainihin rinjaya. Kuma in aka kashe musulmi a wurin jihadi dama shahada ne, kafiri kuma shi ne ya mutu mushi. Ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La tatamannaw liqa al-adu," kada ku buraci ainihin haɗuwa da makiya a je yaƙi. "Was'alullah al-afiya," ku yi ta roƙon Allah zaman lafiya. Wasu malaman kuma sun fassara wannan hadisin cewa isti'azan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi akan haka, yayi ne saboda kar irin haka ya ainihin afku ma musulmai. To wannan ana wajjaha shi da cewa me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Bai nemi isti'azan abu kuma haka kan musulmai ba? Aka ce saboda an masa wahayi cewa wannan ya faru cikin musulmai, an samu rarrabuwa cikin musulmai, an samu ƙungiyoyi cikin musulmai, har su je suna yakan juna. Shi yasa, amma a wurin wani makiyi daga waje ya zo ya afka ma musulmai ya cin musu, wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ɗau alƙawarin cewa ba zai masa haka ba. To wannan ayan, wasu malaman suka ce ana nufi da shi ayan wato tsoratarwa ne ga mushrikai da mu'minai. Wasu malaman da suka ce ayan nan tahdidi ne kan mushrikai da mu'minai, tsoratarwa ne daga da ainihin da kashedi ne kuma ga ainihin mushrikai da mu'minai, kamar yadda wasu malaman salaf suka ce. Wasu malaman suka ce a wannan ayan ma'ananta wato ya shafi farikan bin duka, saboda kudurar Allah da ikon Allah yana kan muminai da ainihin mushrikai. Shi dai ma'anan tahdidin nan, ma'anan tahdidi na wato tsoratarwa ko kashedi ga musulman nan, wannan a nan da bai dace ba. Ko malam ya ce a nan ghairu munasib, saboda irin wannan wajihi na tafsiri yana kasance yana dacewa ne in ya zamo labari ne da aka ba da labari ne da aka amfani da shi a cikin asalin labarin da yake lazimin shi sarihi ne da kinaya. Saboda haka a wurin mushrikai wannan tahdidi ne sarih, amma a wurin mu'minai akwai ma'anan tahdidin, ma'anan tsoratarwar da ainihin kashedin wato a fakaice, ba direct ba kenan. Ya ce unzur kaifa nusarriful ayat. Nan an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da duban abin da yake yani ma'aqul, aka ajiye shi manzilatul mahsus, saboda wato nufin mamakin irin wannan lamari. Mana abin ya bayyana ma hankali karara, har ana ganin shi ma kaman ga abu ne da yake ana iya a taba, shi yasa ya ce mai unzur. Tasriful ayat kuwa da ya ce nusarriful ayat, nusarrifu, sarrafa yusarrifu tasrifan. Tasriful ayat kuwa shine tanwi'uha, ana kawo ayoyin daban-daban. Wani lokaci zaka ga ayoyin ta zo bi targhib, tana kwadaita ma mutane ainihin biyayya. Wani lokaci zaka ga ayoyin sun zo kuma da zafi, bi tarhib, na tsoratarwa. Saboda haka da ya ce kaifa nusarriful ayat, yanda muke sarrafa musu ayoyi, wani ya zo nan ya ta huska daban, ya zo huska daban. Ayoyin nan ana nufi da shi ayatul Qur'an, ayoyin Qur'ani da ake karanta musu. Yace la'allahum yafqahun, an yi haka ne don su fahimci, su gano cewa taurin kan da suke yi bai da hujja. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya san halin da suke ciki, so da sun koma sun fahimci da ya fi musu. Fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Allah ya ce wa kadhaba bihi qaumuk, mutanenka sun karyatar da shi, sun karyatar da Alqur'ani, wa huwa alhaqqu, alhalin kuwa Qur'anin nan shine gaskiya. Qul lastu alaikum biwakil, ka ce musu ni ba ainihin madogara ne a kanku ba, mana ni ba mai kiyaye ayyukanku ba ne. Allah bai dora na kanku in rinka bin diddigin ku ina kiyaye ayyukanku ba. Likulli naba'in mustaqar, kowane labari, kowane abin da zai kasance yana da lokacin afkuwansa. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku san kuma irin naku ƙarshen. To nan Allah subhanahu wataala ya ce ka ce musu, da ya ce wa kadzaba bihi qaumuk, mutanen ka Quraysha sun karatar da Alkur'ani da ka zo musu da shi, wanda yake kunshe da shiriya da bayani daban-daban, yana ɗauke da bayanin azaba irin wanda aka tsoratar da su da shi, alhalin cewa kuma Qur'anin nan shine gaskiya tabbas daga Allah subhanahu wataala, wanda babu wato wani gaskiya bayan Qur'ani. Amma duk da haka wasu daga ciki sun karyatar da Alkur'ani. Wa kazzaba bihi qaumuk, cikin mutanenka wasu sun karatar da Alkur'ani. Amma ka ce musu qul lastu alaikum bi wakil, ni ba ainihin wanda zan tilasta ku akan imani ba ne. Lastu alaikum bi wakil, ai innani lastu alaikum bi hafiz wala raqib, ni ba mai kiyaye ayyukanku ba ne kuma ba mai dakon ababanku ba ne. Wa ma'ana alaikum bi hafiz, ban kiyaye ayyukanku saboda ba wakilta ni akan ku ba. Ni abin da kawai Allah ya dora min shine in ainihin kira ku zuwa ga Allah. A irin wannan Allah subhanahu wataala, irin wannan ayan yayi kama da inda Allah ke cewa a cikin Suratul Kahfi, qul al haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur.
Gaskiya ne daga Ubangijinka, wanda yake so ya imani ya karɓa, wanda bai mai ba ya yi kafirci, amma Allah na da inda zai sa kowa. Da Allah subhanahu wataala yake cewa likulli naba'in mustaqar, wannan wato kaman matsayin tsoratarwa ne da narko akan waɗanda ke ƙaryatar da Alkur'ani ko azaban da ake ce musu yana iya samun ku. Yasa ya ce musu likulli naba'in mustaqar, ai kowane labari da ake baku labari, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, kowanne yana da lokacin afkuwansa. Saboda haka ko ya zo cikin sauri ko ya yi jinkiri dai ya zo. Ibn Abbas ya ce ai likulli naba'in haqiqa, kowane labari yana da haƙiƙansa. Ai likulli khabarin wuqu'un walau ba'da zaman, kowane labari yana da afkuwansa ko da bayan wani lokaci ne. Wannan ayan yayi daidai da inda Allah yake cewa wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, da sannu za ku san wato fassaran abin da ake gaya muku bayan wani lokaci. Haka kuma Allah yake cewa likulli ajalin kitab. Wannan ayoyin duka sun yi kama da juna wurin ainihin ma'ana: likulli naba'in mustaqar, likulli ajalin kitab, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayan, bayan ya sarrafa ayoyi daban-daban, shine yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba ka ga mutanenka saboda mummunan mu'amalarsu, domin da ya ce wa kadzdzaba bihi qaumuk, mutanenka sun karyatar da Alkur'ani mai daraja da ya zo daga wurin Allah subhanahu wataala. Alhali ya kamata wannan mutanenka ne, sun san ka, sun san halinka, sun san gaskiyanka, har suna ce maka Muhammadul Amin. To me yasa za su bata mu'amalarsu da kai, alhalin cewa sun san ka, sun san yadda kake, sun san yanayinka? Irin wannan ne yake cewa wai ai wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan, zalincin dangi yafi zafi, yafi suka, domin mutanenka ne, sun san ka, sun san ko me kake faɗi, amma me yasa za su karyatar da kai? To wannan mu'amalar su ba ta yi kyau ba ke. Qul lastu alaikum bi wakil, wannan a wato kaman ba su haushi ne, saboda suna ganin kaman su in suka karyatar da shi ya yi gaggawan suna wato sa mai damuwa da takaici. Shine Allah subhanahu wataala ce yake gaya musu cewa a'a, ku ku koma da haushinku, ku koma da kul mutu bi ghaizikum, ku ku mutu da takaicinku, saboda shi wannan kafircin da kuke yi bai bata mishi rai, saboda dama shi can lastu alaikum bi wakil, ba dora na kanku rinka bin diddigin ku ina ainihin kiyaye ayyukan da kuke aikatawa ba. To nan ayan nan Allah ya bayyana ta'amuli da suke yi da Qur'ani. Za mu ji ayoyin gaba kuma wani nau'i na ta'amuli da suke yi da Alkur'ani, shine yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Sai Allah ya ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda ke kusawa cikin ayoyinmu da barna, fa'arid anhum, ka kauda kai daga barinsu, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun kusa cikin wani zance daban. Wa in ma yunsiyannaka shaytan, idan shaytan ya mantar da kai daga baya sai ka tuna, fala taq'ud ba'da dhikra, kada ka zauna a tsakaninsu bayan ka tuna din, ma'al qawmi zalimin, tare da mutane wayanda yake azzalimai. Bayan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cikin ayoyin da suka wuce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah bai dora shi akan aikin kafirai ya rinka kididdige wasu a karyatarwa da ayoyin Allah da suke yi da sauransu ba, wa inna ma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai isar da sako ne kawai. Kuma lokacin da ya ba su labarin cewa azaba na iya zuwa musu, idan azaban ya zo ko ya zo ko zai zo, wato yana da lokacin shi wanda yake babu canzawa a ciki. Allah subhanahu wataala kuma ya bayyana wasu daga cikin mutane shi wanda su a tun farko ma suna karyatar da Qur'ani. Yanzu za a koma kan wasu fariq na biyu, su ba karyatar da Qur'anin suke yi kai tsaye ba, wa inna ma suna shiga cikin Qur'anin ne da niyyar barna. Shine Allah ta'ala ya ce masa, idan kaga ya kai Muhammad, idan kaga kowane Da kuma duk wani mai ji, duk wani musulmi, idan ka ji wasu na kusawa cikin ayoyin Allah ta hanyar ƙaryatarwa ko ta hanyar izgili, to ka ba da baya, ka kau da kai daga barin su, kar ka zauna tare da irin waɗannan mutanen. Kar ka zauna tare da irin waɗannan mutanen har sai sun canza wani hiran ko wani zance na daban. To lokacin za ka iya zuwa ka zauna da su. Sai sun canza wannan maganar da suke yi na kafirci da izgili da Alkur'ani da ƙaryatarwa. Irin waɗannan, kamar irin waɗanda ke kusawa cikin Alkur'ani wurin ta'awili na ƙarya, wurin fassarar ƙarya don ya dace da bid'o'insu da son zuciyarsu, don ya dace da ra'ayinsu na banza. Irin waɗannan ba ka zama tare da su. Sai dai in za ka zauna tare da su ne ka canza abin, ka yi musu wa'azi, ka tsoratar da su, ka yi musu gargaɗi, ka canza wannan, wannan babu laifi. Amma in ba haka ba, Allah ya haramta ainihin zama da irin waɗannan mutanen. Haka kuma an hana zama da duk wanda zai ke juya Qur'ani, wanda ke juya ma'anan Qur'ani ko ya fassara ayoyin Qur'anin don ya juya ya mai da shi wani ra'ayin shi don ya kafirtar da wani musulmi ko ya batar da wanda yake shiryayye. To idan suka canza magana, suka canza hira, to babu laifi ka zauna tare da su. Idan shaiɗan ya mantar da kai, kai musulmi, ka manta da wannan hani da Allah ya hane ka na zama da masu ɓata addini, sai ka tuna daga baya, to kar ka zauna tare da su bayan ka tuna ɗin. Domin lokacin da ka manta kana zaune tare da su baka da laifi, saboda kana cikin halin mantuwa. Amma da zarar ka tuna, dole ne ka tashi ka rabu da wannan majalisin. Lokacin da ka tuna ka ci gaba da zama da su, to a wannan lokacin kan kana tarayya da su a cikin laifi. Allah subhanahu wataala yana cewa cikin Suratul Nisa, yana cewa, wa idza ra'aita alladhina, nan yana cewa, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Yana cewa, wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. So kaga a cikin wannan suran bai gwada ainihin yakhuduna menene, cikin me suke kusawa ba. Amma a Suratul Nisa yana cewa, qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha, ana kafirce da ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, ana izgili da ayoyin Allah. Yace, fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Kar ku zauna tare da su har sai sun canza magana. Amma kuka kiya ku zauna da su, innakum idhan mithluhum. A lokacin da kuka kiya ku zauna da su, ko bayan kun tuna kuka zauna da su, ku da su daidai kuke, idhan mithluhum, kun zamo daidai da su. Allah ya ce, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Saboda haka nan kuma shi ya ce kar ku zauna tare da su sai sun canza magana. In kuma mantuwa ce, to idan kuka tuna, kar ku ci gaba da zama da su. So nan Allah subhanahu wataala yana zantawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani mai ji. To shine malamai suka ce, wa yajuzu wuqu'un nisyan ala nabi sallallahu alaihi wasallam min ghairi waswasati shaitan. Yana yiwuwa, yana halatta wato mantuwa ya afku ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da waswasin shaitan ba. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa, wadhkur rabbaka idha nasit, ka ambaci Ubangijinka idan ka manta. Ai wa qad waqa'a an-nisyan min Adam alayhi salam, mantuwa ya tabbata ma annabi Adam, fa nasiya wa lam najid lahu azma. Wa min Musa, haka kuma mantuwa ya tabbata ga Annabi Musa, qala la tu'akhidhni bima nasit, ya ce ya Ubangiji, kar ka kama ni da abin da na manta. Ya tabbata cikin wato littattafan nan na hadisai guda shida, as-sihah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mantuwa a cikin sallah, ya rafkano a cikin sallah. Wa qala, ya ce, innama ana basharun mithlukum, ni mutum ne irin ku, ansa kama tansawun, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu, idan na yi mantuwa, fadhakkiruni, ku tuna min. Amma fi tablighil wahyi, amma a wurin isar da wahayin Allah subhanahu wataala da addini da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Allah, fa innal anbiya'a ma'sumuna an nisyani shay'in mimma amarahum Allah bi tablighihi min halal aw haram. Wannan kan Allah ya tsare annabawansa, ya ainihin kiyaye su daga barin mantuwa na abin da Allah ya umarce su da isarwa na saƙon halacci ko haramci. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, kada ka motsa harshenka don kai gaggawan karanta shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tattara shi a kirjinka da karanta shi yana kanmu. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, idan muna karantawa kai dai ka bi karanta shi. Thumma inna alaina bayana, sannan a gare mu ne kuma a gurin mu ne muke da haƙƙin bayyana maka shi.
Wa insa'u shaitan, mantuwan da shaitan ke sa ma mutum, lil insani ba'd shay, wani abu, laysa min qabil tasarruf fihi, baya daga cikin wato ta ɓangaren tasarrufin da shaitan ke yi a cikin mutum, wasu sultan alai, ko iko akan mutum. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa innahu laysa lahu sultan, shi shaitan bai da iko ala alladhina amanu, akwai wanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogaro. Inna ma sultanu ala alladhina yatawallawnahu, shaitan yana da ikon sa yana kan waɗanda suke biye masa ne, suke jibintansa, walladhina hum bihi mushrikun, da wanda kuma suke shirka da shi. Saboda haka idan suka bar zama da masu kusawa cikin ayoyin Allah da barna, to ba a musu hisabi akan mantuwansu. Idan suka wato nisace su, ba musu hisabi akan zama da suka yi cikin halin mantuwa. Sai dai cikin halin an tuna aka ci gaba da zama, to lokacin ne innakum idan mithluhum, kun zamo daidai da su. Allah subhanahu wataala ya hana zama a cikin, wato ba ma kasancewan barna cikin ayoyin Allah ba, a'a, tarayya da mai barna cikin ayoyin Allah ma haramun ne da Allah ya hana. Nan karatun ya zo da mu ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.